Ziyarar aiki ta kwanaki 3 da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya kai a babban birnin tarayyar Abuja dai ta soma da halartar taron ƙaddamar da Majalisar Tattalin Arziki ta ƙasa, wadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta, inda aka tattauna muhimman batutuwa daban-daban da suka shafi tattalin arzikin ƙasa da kuma matakan da gwamnati za ta ɗauka domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur, musamman ga ma'aikata da masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Bayan taron ne kuma gwamna Dauda Lawal shi da takwarorinsa sauran gwamnonin jihohin yankin Arewa maso yamma suka yi wata ganawar sirri da shugaba Bola Ahmed Tinubu kan matsalolin tsaro da suka addabi yankin. Gwamna Dauda Lawal ya kuma ziyarci hedikwatar tsaro ta ƙasa da ke Abuja, inda ya yi wata ganawa ta musamman a asirce da babban hafsan soja na ƙasa, Janar Lucky Irabor, kan buƙatar ƙarfafa sintirin soji da ma sauran dabarun ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar tsaro da aka daɗe ana fama da ita a jihar Zamfara. Bugu da ƙari, gwamnan ya ziyarci hedikwatar hukumar bada ilimi bai ɗaya ta ƙasa da ke Abuja, inda ya gana da sakataren zartarwar hukumar na ƙasa, Dr. Muhammad Baboyi, kan hanyoyin ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin hukumar da gwamnatin jihar Zamfara don inganta sha'anin ilimi, musamman a mataki na ƙasa. Gwamna Dauda ya dai karkare wannan ziyarar aiki ta yini 3 da kai ziyarar aiki a ma'aikatar ayyuka ta tarayya, inda ya gabatar da buƙatun da jihar Zamfara ke da su ta wannan ɓangaren da kuma batun aikin mayar da hanyar Zaria zuwa Gusau ta zarce Sokoto tagwaye da gwamnatin tarayya ta ba da kwangilarta. Wani bayani daga babban darakta ga gwamnan kan kafafen yaɗa labarai, Malam Nuhu Salihu Anka, ya ce dukkanin ziyarce-ziyarcen sun yi armashi matuƙa, kuma al'ummar jihar nan za su so ganin tasirin su nan gaba kaɗan. Jamilu Ibrahim Gusau.